Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda mai dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya babi na 49. Sannan hannunta ta yi a haɓarta cikin son ƙara mishi haushi ta ce, yanzu dan Allah me laifin Husna da ka ji hauka su jajja amaran da ke hausar da yake ji ba ta wani nuna ba, sai ya kuma kulewa har ya ja hannun da bana zai fita. Me ya matsayin Husna tunda ita ma haka ta yi maka tambayar matsayin da bana kake fushi? Jiyawa yi tare da sun koyar da kai ya ce, mata ta ce. To yayi kyau, za ta gurin iyayenta ita ma, kai ma sai ka ji daɗin ka. Da sauri ya ɗago kai. Ummi ta kuwa bona fuska ta ce, ka san ni ba sa'ar ka bace, don haka za ta gurin iyayenta tunda Fa'iz ya san inda suke zai kai ta. Ummi ya kira sunanta a kage, hararar shi ta yi sannan ta ci gaba da abin da take a kallon. Haka ya fita ran shi a jagule, shi ba zai yarda da wannan abin ba dan bai shirya musu tafiyar Zimbabwe ba, kuma Allah ya gani yar shi yake bege. Suna isa gidan wanda aka mishi gyara na musamman, nuna da bana ɗakin ta yi sannan ya shiga ɗakin shi. Ban ɗaki ya shiga ya buɗe ko ina, cire kayan jikin shi yayi sannan ya sake ruwan. Kewar Husna ce take a zazzalar shi, amma fushin da ya ɗaura wa zuciyar shi ya ki fahimtar komai. Gani yake ai yayi mata gargaɗi akan maganar da bana, to ina ruwanta da za ta tambaye shi? Husna bata da laifi, kowace mace abin da za ta aikata kenan tunda addinin ku ba ɗaya ba da bana, sannan ko da kake fushi da ita ai ta gama da kai, ko ka manta uwar yar da kake so ne? Ka sasanta da Husna shine maslaha. Kalaman ummin shi ce yake dawo mishi. Haka yayi wankan ya fito, saka ƙananan kaya yayi sannan ya ƙara su zuba da bana ido wacce take zaune. Baki yi wanka ba? Tashi ta yi zuwa ban ɗakin ta ta yi wanka tunda ta ga akwai ruwan zafi. Ta dawo ɗakin ta ta ɗauki gishiri da maganin da take sawa a gabanta saboda ƙaiƙayi da yake mata, ta shiga wankewa kamar za ta yi hauka saboda gabanta ƙuraje yayi sosai, shi yasa idan ta zo wankewa take yi kamar za ta yi hauka. Tana gamawa ta shafa maganin sannan ta fito ta saka wandonta bayan ta gyara jikinta. Wajen sai zafi yake mata amma ta yi kamar ba ta jin komai. Tun da na tafi masallaci a hanya muka haɗu da Muhammad, sai ɗauki beban Zarmina. Bayan mun yi sallah muka wuce ɗawafi. A Ka'aba na jima ina kuka tare da neman sulhu da mijina, kishin suna ƙara samun mazauni a raina da zuciyata. Ba mu dawo gida ba sai bayan sallar isha. Tunda muka dawo na ga baya gidan, ɗakin Ummi na wuce. Ina shiga Amina na kawo min abincin, kuma ta ɗauko irar ta shiga ban ɗakin ta ta sauya mata famfas ta mata wanka. Tana kawo min ita har ta yi bacci, sanya mata kayan bacci ta yi da sabon famfas, ta gyara mata kwanciya tare da mata addu'o'i sannan ta ce, anti na gama. Murmushi na sannan na ce, kina nuna son kai, kin mata wanka ni kin manta da ni. Rufe fuskar ta ta yi ta fece da sauri tana dariya. Shigowar Ummi ya sa ni dago kaina. Idan kin gama ki haɗa kayan ku, gobe insha Allah zaki Zimbabwe. Kallanta na yi na wasu lokuta, fuska na ɗauke da mamaki tare da tsoro. Kar da daɗin Zarmina sake ni yayi. Tambayar da nake da yaƙinin a zuciyata na yi, sai jin Ummi na yi ta ce, bai sake ki ba, sai dai bai san darajar ki ba ne, idan kika yi nisa zai neme ki da kafar. Gida kai na yi tare da tsama hannuna sannan na nufi ban ɗaki. Wanke hannuna na yi sannan na nufi zama na yi ina mai dafa kaina saboda na san yanzu yana can yana fama da matar. Haurawa gadon na yi, ko canza kayana ban yi ba, wutar ɗakin da kashe sannan na zauna ina kallon hasken farin wata. Kishin mijina ne da tsananin buƙatarsa tare da ƙaunar shi yake damuna. Ban san iya adadin lokutan da na ɗauka ba, amma na tsinci kaina da son gaya wa Allah kuka na, don haka na shiga ban ɗaki na yi alwala na zo na fara gabatar da sallar nafila. Tunda na fara har kusan ƙarfe 2 sannan na idar. Addu'o'i na yi sosai kafin na tashi zuwa ban ɗaki na yi wanka tare da soya kayana na kwanta. Da asuba na haɗa kayan matas sannan na koma na kwanta. Shigowar ta yasa ni tashi zaune. Ummi, ina kwana, ya kwanan bakin? Alhamdulillah. Kun shirya? Hatan bayyana a kage. Mun shirya, sai dai Zarmina ce take barci. Na bata amsa. To ba damuwa, a barta zuwa lokacin da za ta tashi, ta faɗa tare da barin ɗakin. A gurguje na shiga na yi wanka na zo na shirya cikin atamfar English orange color. Ƙarfe 7 na ɗaga ta daga barci na je na yi mata wanka. Muna fita na zauna na bata nono sannan na shirya ta tsaf har ta koma barcin. Abinci Fatima ta kawo min, fuskar ta kamar gonar audugan, ta ce, Anti Husi, mu ma za mu raka ki, in ji Ummi. Murmushi na yi sannan na ci gaba da kimtsawa ina saka rai kafin na bar Saudiya bawan Allah nan ya zo, amma har na kusan gama cin abinci bai zo ba. Ba na so ne mu rabu hakan, at least ya kamata mu fahimci juna, amma bai zo ba. A can kuwa jiya sun ta murmushi juna. Sai dai matsalar da aka samu, ciwon ta yana fidda ruwa mai wari wanda ya kusan sanya shi amai.
Ba shiri ya rabu da ita tare da nufar ban ɗaki, ya yi aman sosai, sannan ya duba jakadiyar shi. A nan ya ga yadda ya ɓaci da jini tare da wasu irin ruwa kamar tumbuɗi. Wanka yi tare da saka jikin shi a cikin ruwan zafi, sannan ya fito. Tsare ta yi da ido kafin ya jefa mata tambaya, "Dama baki da lafiya ne? Me ke damun ki?" Cikin damuwa ta zauna, sannan ta shiga matsar kwalla tana faɗin, "Tun da muka dawo daga Yola nake tunanin na gaya maka, domin an yi min evil charm saboda kai, shi yasa kai nisa. Gashi ni da zan maka addu'a ni ma bani da lafiya." Shirai ta ci gaba da gaya mishi irin farraƙo da aka masu tare da shiga tsakaninsu da aka yi. Sai mishi bayani tare da kuka sosai. Ya tambayi ta waye ne ya yi musu wankar ƙauna haka, amma furta ki faɗa, wai tana gudun tadda husuma. Har gari ya waye yana makale da ita. Idanuna akan agogon ɗakin, jikina yana ƙara sanyi. Da gaske Nuru Zaman ba zai zo ba. Ƙwallar bakin ciki ne suka taru a idanuna. Har muka fito aka kai wa Abba Zarmina, sannan ni ma na shiga. Ina shiga na samu ya ba wa jikar shi addu'o'i kunnen dama da hagu. Yana gama mata ya sumbaci goshinta, sannan ya rungume ta yana kallon Ummi da Ammi, dan dama kullum idan gari ya waye za a kai mishi ita. Yana matuƙar son jikar shin. Kallon na yi, sannan ya maida idanun shi kan Ummi ya ce, "Ki kira min mijinta, don na san ko sallama ba ta yi ba." Tsaki Ummi ta yi don ita ba ta son mu haɗu. Tsaf mara kirki zai iya rusa mata komai. Can ya kira shi har wayar ta tsinke, sai a karo na biyu da bana ta ɗauka saboda ya saka first love. To mayya, sai a bar ni nima na samu kan mijina. Kuma na gaya miki, mark my words, kin rabu da shi kenan, domin ba zai kuma rayuwa da ke ba, shegiya. Yarki da kika kawo mishi, sai God yayi punish you. Your lady, umman shi ce ba Husna bace. A tsorace ta kashe wayar tare da zuwa kicin ta kalle shi yadda yake masa abin karya, wanda ta san al'adar su ce, har namiji ana koya mashi girki. Bayan shi ta je ta rungume tana murmushi ta ce, "Good morning honey." "Good morning ma." "Oh Dibana, ya kike?" Sama sama suke hira, wanda duk labarin yar shi ce. Bata gaya mashi an kira shi ba. Har ya gama tare da koma ɗaki, nan ya ga wayar shi ta yi haske. Yana duba ya ga Hero. Kiran na kuma shigowa ya ɗauka cikin biyayya ya ce, "Good morning sir. Ya su Face Love da Zarmina?" "Morning Sadauki, amma ka manta iyalinka za su Zimbabwe?" Ai bai san lokacin da ya ce "What?" Yau? Yayi tare da barin gurin da sauri. Tunda muka fito daga ɗakin Abba nake danne kuka na, saboda daga wayar da Ummi ta yi ɗazun amshuwa yana tare da Dabana. Riƙe kafaɗu na Ami ta yi na sake kuka da ya tsaya min a rai. Ami, laifi ne dan na tambayi matsayin matarsa da bata musulunci? Me laifi na dan na so sanin darajarta? Shine Nuru Zaman yake hukunta ni da haka? Insha Allah idan na tafi bani kuma dawowa, ya sha zaman shi da matar shi. Ahu, dama har yau kina riƙe da abin da kuka fa da tokare yayi miki, yar banza mai zubin buzayen sai me? Lalle aiki ya tadda mai yi. Namiji baka nuna min shi ka mutu akan shi. Ya banka maka barkonon wulakanci tare da yajin tijara. Maza kashe kanki, yar banza mara zuciya. Ina dalili zaki addabi rayuwarki da wancan galafirin? Wallahi wasu na kin rako mata ne. Me na kuka? Ta ja dogon tsaki kafin ta kuma ci gaba da cewa, aikin banza, zani ya mutu ya bar duwawu. Maza zauna, autan maza ya zo ya rarrashe ki, sai ki tafi ganin gida. Sakar yami aka yi aka yi Jauro da Dabana take faɗan dada take kamar za ta aro wani bakin ta yi faɗa sosai kafin kuma ta ɗaura min nasiha. Muna cikin haka ya shiga, sai muzure yake, "Ke dube ni, da izinin waye zaki Zimbabwe?" Saboda na san tsaf idan na kalle shi ba zan iya bin maganar Ummi ba, yasa ni sun koyar da kaina ƙasa. Ba tambayar ki nake ba, kuma daka min tsawa. I wallahi gwara ka mata haka, dan talaka bai iya samun guri ba. Juyawa yayi nan na ila wacce ba ita ta karzo man ba, amma ta samu kyautar marin da ya fasa mata baki. Na imani da Allah ne ce ya so yi wa haka, Allah ya maida kanta, dan na ga gani gani take yi min ya fara yawa. Kanta yayi tare da tura ta ƙofar gida. Ya dawo kaina zai hawan da masifa da ta ce, "Kai uban kaɗan banza ɗumamamme, uban waye saka dawowa da Dabana? Don uban ka yau za ta ganin iyayenta, sai dai ka mutum kafiri mai kishin bala'i da kai har ita halin ku ɗaya, kishi mara dalili, kuma sai ta je zunguguye don ubanka. Ka jima karfan da ke zuciyarka bata buga ba. Kai Jauro, na rantse da Allah zan sanya kafar wando ɗaya da kai." Tafiya kuma kamar ta yi ka zata kowace mace tauraruwa ce, sha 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 iya juya duba fuskar ka, wanda ya samu farin ciki babu bakin cikin da yake sauka akan fuskar shi. Kuma Husna ta yi maka nisa, ke ma tashi maza, domin har da mi a yin rakiyar, domin yanzu nan muna zamanin kafinetin, sai a iya turawa hanya a sunkuce ki, tunda an yi haukar kishi balbal baki kula ba. Daga Ummi har Abba da Ami babu wanda ya yi magana, domin Ƙurar Hajiya da ya isa haka suka fitar min da kaya, kowa ya fita, ina zaune a gurin. Tashi na yi na zo gaban shi, na riƙo hannun shi, sannan na sumbaci hannun a hankali, na zare daga cikin nashi zan tafi. Riƙo hannu na yi ban jiya ba, amma hawaye na suna ƙara tsananta zuba. Ƙirjin shi ya dawo da ni. "My heart is beating for you, Asmi. Me yasa zaki tafi? Mun yi da ke haka ne? Ko na ce miki ba zan iya zama da ke ba ne? Wallahi ba zan iya." To, asarin fage fallin ɗaki ka gama mata masifa ka kwakume ta, zaka sake ta ko sai na samu fuskar ka na dalla maka mari? Dada. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.